Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu a ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma da muke kawowa a wannan wata na azumin Ramadana na wannan shekara ta 2024. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wanda wannan tafsirin shine na wannan na rana na 11 ga watan Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko ya ce, assalam, Allah ya kara malam lafiya. Ta ce mace ce ba ta da lafiya, azumin bara sai da azumin bara sai dab da azumin bana ta ƙarasa ramawa. Malam, ya kamata ta yi bana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za a ga mai amsa mai karanta tambayoyin mu bayi nan Malam Bayaki. Ji Allah ya dan kawo mai waƙi a kaɗan, yayi accident, ya dan samu jin ciwo da jin rauni, to amma dai da sauƙi ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah mu kuma ya kare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan tambayan kusan mun ansa ta ya kai so biyu ko so uku ina ga. Mace ce ba ta da lafiya, sawa'un rashin lafiya ne ko juna biyu na aihuwa, bata samu ta biya wancan azumin ba, sai ya zamana kuma har ga wannan azumin ya zo. To abin da ban sani ba shine ta riga ta biya wanda ake binta ne ko bata biya ba wannan Ramadanan ya riske ta? Kaga in bata biya ba wannan Ramadanan ya riske ta, idan za ta iya azumi sai ta yi wannan Ramadanan, sannan kuma bayan wannan Ramadanan ya shige sai ta biya azumin da ake binta. To amma illa iyaka tambayar, me ya jawo bata biya ba? Rashin lafiya ne ya jawo bata biya ba? Ciki ne ya jawo bata biya ba? Inda larura ya jawo bata biya ba, to abinda za ta in har ba za ta iya ba ne dama da sai ta yi fidiya, ta yi ciyarwa kawai. Abin da ya kamace ta kenan, sai ta yi fidiya. In kuma za ta iya biya bayan ta gama wannan Ramadanan, to sai ta biya waɗancan azumin da ya shige mata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka yi bayanin waɗanda a wancan karan, an yi kusan irin waɗannan tambayoyin ya kai so biyu ko so uku duk muna amsawa.
Tambaya ta gaba ya ce, salam malam, menene matsayinku game da kiran haɗin kai da Dr. Ahmad Gumi yake yi da kuma fifita Maliku akan Bukari da sauran malaman hadisi, ko fifita aikin mutanen Madina akan hadisi? Sannan shin malam, za a iya samun hadisan da ba su inganta ba a cikin Bukhari da Muslim?
To wannan kusan tambaya uku ko huɗu fa ya dunkule a lokaci ɗaya. Tambaya na farko, me abin da matsayin mu akan kiran da Dr. Ahmad Gumi yake yi na haɗin kai, a zo musulmai su haɗa kai? Ko lallai na gani yana ta kira cewa 'yan ɗariƙa su zo, 'yan shi'a su zo da sauransu. Duniyar ta koma haka. Wannan kira kira ne mai kyau mana. Wa zai ƙi haɗin kai? Tunda misali a haɗin kan da za a ce za a haɗa kai, ba cewa zai yi, ba zan ce mai ya bar wahabiyancinsa ba, ni ko ba zai ce min in bar ɗariƙa na da ƙauna Annabi da nake yi ba. Kowa zai zauna a kan tafarkin da yake kai ne, illa iyaka in ya ga gyara ya gyara min, in na ga gyara na gyara masa. Amma mu haɗa kai muna kallon kanmu a mazaunin musulmai, wannan abin ya dace. Na ga kwanaki yadda ƙuran ta tashi, ya je ƙasan Iran, ya zamana na ga 'yan uwansa salafawan yadda suke sai mai ca. Na rasa meye ne sirrin wato gaba tsakanin shi'a da salafawa, gaban yayi tsanani haka. Amma dai mu muna ba da shawara su ba a hankali. Abinda ba su gane ba shine siyasa ta shiga tsakanin abin da ake kiran shi wahabiyanci da shi'anci a Najeriya. Wahabiyanci su suna nan suna miƙa wala'insu wa mutanen Makka ne, su kuma shi'anci suna miƙa wala'insu wa mutanen Iran ne. To don haka mutane in sun zo sai su ɗauka kaman addini ake wa kowa, yana yi wa ƙasan da yake intima'i da ita aiki ne kawai.
Amma ba aƙidar shi'anci akwai ta, kuma aƙidan wahabiyanci akwai ta. To ba laifi ba ne zamana an sassauta gurin da aka rabu, a yi wa mutane nasiha, a kira su a ce gashi kaza babu kyau, hujjar ka ta ƙwace ka. Gurin abin da ya haɗa ku kuma ba laifi a haɗu. Haka mu 'yan ɗariƙa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, duk gurin abin da ya haɗa mu da wani za mu iya kiransa mu ce abin da ya haɗa muka zo mu haɗu. Musamman ma dama mu ɗariƙa muna kira ɗariƙa ba a ce dole ba, ba a ce dole ba. Kullum malaman mu za ku ji, musamman Shehu Dahiru Usman Bauchi yana faɗa, yana cewa ko da ɗariƙa zai bayar zai ce faman sha attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ne. Ɗariƙa ka ga dama ne ka shigo ta, amma in baka shigo ba ba laifi ba, za mu ce kai ba musulmi ba, kai musulmi ne. To wannan kiran da Dr. Ahmad Gumi yake yi na a haɗa kai abu ne mai kyau, a haɗa kai da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da kaza a gurin da ya dace a haɗu. Gurin da kuma ake ganin ba za a haɗu ba sai hujjan mutum ta ƙwace shi ta hanyar kira bil hikimati wal mau'izatil hasana. Da haka wannan abin da yake abu ne mai kyau, ba laifi ba ne. Yanzu kun ga a Saudiya a 'yan kwanakin nan za ku ga malaman Najeriya duk sun tafi, su Profesa Makari da su malaman Izalan duk kowa ya je, har da malaman Shi'a. Kuma taro ne aka yi na haɗin kan musulmi, ba an je a tattauna wani abu ba ne. Irin dai taron da aka yi a ƙasan Iran din wanda Dr. Ahmad Gumi ya je aka yi ta ɗaga mai jijiyan wuya. To ga irin taron kuma a Saudiya an kira kuma malamin Shi'a ya je, malamin ɗariƙa ya je, malamin Izala ma, Izalan ma duka sun je. To kaga shi akwai abin da yake haɗa mu. Sannan kuma kowa ki kowa so dama ko bace taro ba kira taro ya haɗa ku ba, akwai gurin da yake haɗa mai. In ka je ɗakin Ka'aba akwai bambance ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Wahabiya ne. In ka je raudan manzo Allah lokacin da za yi ziyara cikin masallacin Annabi, kana iya gane wannan ɗan Shi'a, ɗan ziyara, ɗan kaza. Saudiya ma da take da wannan zafin aƙidan yanzu ta zubar ta aji. Wannan ɓangare na ɗaya kenan a tambayarsa. Ɓangare na biyu shine menene ya ce?
Kuma aikin Maliku Gumi yake yi da kuma fifita Maliku akan Bukhari da sauran malaman hadisi.
Fifita Maliku akan al-Imamu Malik, a fifita shi akan Bukhari da Muslim. To ya kake so dama? So kake a sa al-Imamu Malik a kasan Buhari da Muslim? Shi ma Bukharin da kansa yana fifita Maliku a kansa. Farko farkon Buhari, farko farkon Bukhari, in ka duba isnadin Bukhari mafi girman isnadi, domin Bukhari zaka samu isnadansa akwai sulasiyatuhu, akwai tusaiyatuhu alal isnad. Ma'ana Bukhari tsakaninsa da Annabi mutum uku, wannan shine isnadi mafi kyau na Bukhari. Akwai kuma tsakaninsa da Annabi mutum tara, shine dogon isnadinsa. To yawanci Bukhari zaka ga asulasiyat isnadinsa mafi kyau yake kawo Maliku. In an ce Maliku a gurin Bukhari, to shikenan fa hadisi jawazal kandara. Shi kansa al-Imamul Bukhari yana jinjina Maliku, yana kaddara Maliku. Dama Maliku gaba yake da Bukhari mana. Kai ma baka fifita Maliku akan Bukhari ba, ai kai zalunci. Bukhari ai almajiran almajiran su Maliku ne. Almajiran ba fa al-Imamu Malik fa akwai maganar da take cewa wanda ya girme shi Abu Hanifa, Abu Hanifa ma yayi karatu a gurinsa. Na ɗaya kenan. Ana kuma ittifaqan kuma an san al-Imamu Shafi'i almajirin Maliku ne. Ittifaqan al-Imamu Shafi'i almajirin Imam Maliku ne. Ittifaqan al-Imamu Ahmad bin Hanbal almajirin shi kuma Imamu Shafi'i ne. Ittifaqan al-Imamu Bukhari almajirin almajirin su Imamu Ahmad ne. Ai daurin tsakanin Maliku da Bukhari ai dauri ne mai yawa, ai ba a magana. Amma nan ba yana kora takawan Bukhari da tsoron Allah sa da sauransu, amma tabbas Imamu Malik shi ma ai Bukhari ma ya san Imamu Malik gabansa ne. Eh, wannan babu shakka akan wannan. Sai ɓangare na biyu a tambayan abu.
Sai ce ko fifita aikin mutanen Madina.
Yawwa, ko fifita aikin mutanen Madina akan hadisi. Aikin mutanen Madina, wannan yana ɗaya daga cikin shi ma kadiyar da na ga ana tema Dr. Ahmad Gumi din raddi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Fifita aikin Madina ba wai dukan sa in jumlatan ba akan wani hadisi da ya zo cikin Bukhari ko Muslim, wannan mandiqiyan in kana da hankali ka san haka ne. Domin mutanen Madina su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Maliku da Annabin na ce karni ɗaya. To yanda ya zama na mutanen Madina suna sallah, suna yin abubuwa, to kaga yanda suke yin sallan nan, to fa aiki ne tawaturi, tawaturan amaliyan. Kamar yadda aka ciro mana Alqur'ani yau, in ka zo ka ja aya Alqur'ani baka bukatan ka ce haddasana fulanin an fulanin an fulanin an fulanin an wani. Haka ne, saboda Qur'ani an karɓe shi ne tawaturan amaliyan, jilan an jilin. Wannan mutanen sun haddace, suka koya wa 'ya'yansu da almajiransu, su ma suka koya wa 'ya'yansu da almajiransu, haka Qur'ani ya zo mana. Sai yasa baya bukatan isnadi. To amma aikin mutanen Madina shi ma in kaga mutanen Madina suna sallah, ma'ana sun taso sun ga suna sallah, suna wannan aikin irin yadda sahabbai suke yi kuma irin yadda Annabi yake yi.
Haka ne. To bayan wannan sai aka zo aka samu sal Imam Bukhari sun rawaito hadisi, sai aka samu ba ci ake hadisin ba daidai ba ne, amma sai aka samu hadisin nan ya ci karo da aikin mutanen Madina wanda suka karɓa daga gurin kakanninsu tabi'ai, daga gurin kakanninsu tabi'u tabi'in, daga gurin kakanninsu sahabbai, daga gurin Annabi. Sai aka samu wani hadisi ya ci karo da aikinsu. Da Allah da Annabi wa za a ɗauka? Aikin mutanen Madina mubasharatan. Wannan a hankalce ka sani ba kora hadisai ake yi ba, amma wannan maganan idan aikin Madina ya tabbata, aikin mutanen Madina ya tabbata a wannan jil din ake magana, ba wai a yanzu ba, a wannan jil din in har ya tabbata haka ake yi kuma aka sami isnadinsa zuwa kan sahabbai, gaba yake da duk wani hadisin da za a rawaito in ya saba masa. Wannan akalan in kana da hankali ka sani, sai dai mutum zai ta hayaniya kuma shirme, ah wallahi kai ta daga murya, wannan ba daidai ba ne. Gaba ta ƙarshe a tambayan shine
Shi ce sannan shin malam za a iya samun hadisan da ba su inganta ba a Bukhari?
Za a iya samun hadisan da ba su inganta a Bukhari ƙwarai mana, sosai mana. Ai ba wani littafi da za ka ɗaga shi ka ce wannan littafin daga farkonsa har ƙarshensa komai da yake ciki daidai ne in banda Alƙur'ani. Al'imamu Shafi'i yana cewa aballahu an yusihha illa kitabahu, Allah ya ƙi ya inganta kowane littafi sai Alƙur'ani. Yanzu ba a cikin Musulun ba ne aka kawo hadisin iyayen Annabi suna wuta, sai in yadda? Wannan kai ma ka san tatsuniya ma ya fi ta inganci a guri na ni. Bayan da zan yi in yadda iyayen Annabi suna wuta da wani dalili? Ka san hankali bai kama ba. Sannan zaka samu akwai hadisan da suka zo cikin sahihaini din, irin batun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yana so zai suicide ya fado ya kashe kansa. Wannan hankali na ba zai karɓe shi ba. Amma wannan ba yana gwada kuma Bukhari bai da kima da daraja ba, a'a. Zaka samu Bukhari hadisan da malamai suka yi magana a cikin sa bil mukarrarat, ka ɗauki Bukhari 7,000 da wani abu hadisan da suka maimaitu, to za ka samu hadisan da aka yi magana a kansu ɗin wanda malamai suka ɗan yi intiƙai a kansu bai wuce hadisi 100 ba misali, bai wuce hadisi 100 ba. Ana samun hadisan da ba su inganta ba. Cewan hadisi irin su Ibnu Salah yadda suka nakalto a jama'atul umma, ma al'umman musulmai sun yi ittifaki duk abin da yake cikin Bukhari wato ijma'in malamai ne cewan sahihi ne, kalam ghalat ghalat. In kana so za mu lissafo maka malamai fiye da dozin, kai za mu iya sawa ka riƙe carbi mai ta lissafo maka. Ina sa Limamu Daru Kudini din, irin su Ibnu Hajar ma da suka zo cikin Hadisi Sari ba su gama ba da amsan abin da sa Limamu Daru Kudini suka ba da amsa gaba ɗayansa ba. Toshewa mutane tunani da yadda ake son a tafiyar da mutane akan wannan matsalan ba daidai ba ne. Illa iyaka muna faɗa, idan mutum ya zo zai taɓa wani hadisi yana ganin shi hadisin nan bai mai bai zama yana da abu biyu. Na farko yana da alan ilimin, ya san kuma me malamai magabata suka faɗa a kai. Na biyu kuma ya zama yana da tsoron Allah. In babu ikhlasi zai je ya abin nan. Wannan shi ya jawo aka samu irin sa Abdul Jabbar suka zo suna garin taba hadisin sai suka je suka taba Annabi, saboda na farko alan sun rasa ta yadda ya kamata, na biyu kuma babu ikhlasi. Sai ga an zo ana ta zagin su Imam Bukhari, irin waɗannan waliyai bayan Allah wanda suka yi wa musulunci hidima, kaga an zage su, an zage Muslim, an zage kaza. Amma har su Albani nan kwana kwanan nan ya za ka yi? Albani ma ya ce yana yi wa wani mutum sunan shi Mahmud Mamduhu raddi cikin Kitabuz Zifaf, ya ce ai duk wanda gaji ya zo yana cewa Bukhari da Muslim komai da yake cikin su daidai ne ba kuskure, ya ce wannan wawa ne, bai ma san me yake yi ba Albani. Kuma duk yanda za a yi juyar da maganan haka dai take, magana ce ta gaskiya, amma gaskiya maganan kar a dinga faɗanta a tsakanin amawa don kar ta ba da wani abu, ya kamata a tattauna ta a tsakanin ahalinta. Allah ya sa mu dace. Mu bar wannan tambaya haka, mu je wani tambaya na gaba.
Okay. Ta ce salam malam, tambaya ta ita ce mutum ne yana da mata, ya yi tafiya kamar shekara 2 bai dawo ba, aka raba auren, za a sa ta idda? Na gode.
Eh sosai mana. Mutum ne yana da mata da ya yi shekara 2. Dama wancan karan ai mun yi bayani cewan malamai mafi yawancinsu abin da suka tafi, mace in ta yi wata 6 mijinta bata ga mijinta ba, tana da yanci ta je gurin alkali ya raba auren. Wata 6 in dai tana so za ta je wajen alkali ya raba auren. Amma Imamu Malik ya ce a Malikawan mu suka ce ko shekara 1 ko shekara 3. To ala iyalin ya yi shekara 2 sai alkali ya raba aure, shin matan za ta yi idda? Za ta yi idda. Za ta yi idda irin yanda wato kamar a ce shi ya sake ta. In alkali ya sake mace za ta yi idda. Ya danganta da wani irin mace ce za ta yi idda. Mata masu idda kashi uku ne. Akwai macen da wato tana nan shekarunta bai ja ba, tana iya yin haila. To.
To idan za ta yi haila, iddanta shine ta yi jini uku. Akwai macen da shekarunta ya ja, ba ta iya yin haila, Aisa kenan, wanda ta ɗauke tsammani daga aihuwa, ba za ta ga jini ba. Ita kuma iddanta an sake ta wata 3, wancan jini uku, wannan wata 3. Akwai macen kuma da take da ciki, ita kuma in tana da ciki, in za ta yi idda, iddanta shine haife wannan cikin nata. Yau ne misali a ce, Allah ya kiyaye, mutum sai ya saki matarsa tana da ciki. To yanda ya sake ta tana da cikin nan, kawai washe gari kawai sai ta aihu, shikenan ta gama idda. Wani zai iya zuwa ya ce to ina neman ki, bismillah, in ta yadda shikenan sai ya yi aure, shikenan. Saboda haka iddan mai ciki yake. To da haka wannan shine za ta yi idda.
Wannan ce, salam malam, tambaya ta shine a azumi na biyu na manta ina azumi, na sha ruwa a rabin fiye wata, sannan na tuna ina azumi, ya zan yi?
Ka wannan saboda Allah, har ka kwankwaɗi rabi ka kasa gane kana azumi, har rabi. Kai dai ka sama wa kanka ɗan danshi danshi dai kawai. To ala ayyi halin, hukuncinka iri biyu ne. Inda gangan kai, ka ji da kyau, inda gangan kai ka shawo kanka 60, inda gangan ne. Amma in ba da gangan kai ba, shikenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shayar da kai yadda manzo Allah ya faɗa. Bayan Ramadana kuma sai ka biya azumi ɗaya, ƙada'i kenan.
Wannan kuma ce, salam, tambaya ta a nan shine malam, menene dacewa ko rashin dacewar namiji yana tafsir mace na ja masa baki?
Wannan mun ga yana ta faruwa kwanan nan. Kaga irin abin da muke ta gaya wa su yan uwanmu Wahabiya kenan. Kullum muna gaya musu, muna cewa su bi a hankali. Kalmar nan da suke yaba wa mutane, yan bid'a, yan bid'a, kuna zalunta al'umman Annabi. Kun ga irin wannan abin shi yake jawowa. Shi kansa wato ba dacewa, shi kansa tafsirin nan da muke yi, akwai ran da manzo Allah ya taba zama akan tebur ya ce zan muku tafsiri a watan Ramadana, sai da na Abubakar zo ka ja mun baki in fasara? Annabi ya taba yin haka? Annabi bai taba yi ba. Wannan abin da muke sunansa bid'a, amma bid'a mai kyau, interview. To ballantana kuma a ce ka ɗauko mace sai ka zo ka zaunar da ita, a'udhu, tana ta ja maka, ko ta sa niqabi, muryarta tana sa muryarta niqabi ne. Ai matan manzon Allah, Allah ya gaya musu cewa kasu dinga ɗaga murya, fa yadma allazi fi qalbihi marad, ballantana wanda zuciyarsa akwai dan wani abu yayi kwaɗayi. Saboda muryar mace da kake gani ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Me yasa a sallah aka ce idan liman na sallah ga maza a gaba ga mata a baya, to idan an zo liman yayi rafkanuwa, in mata yake ja, manzo Allah ya ce su yi tafi, haka za su yi tafi. In maza ne kuma su ce subhanallah. Da haka liman in ya ji muryar namiji bayan da za a iya gigice, dan uwansa ne, in ya ce subhanallah lafiya. Amma in ya ji muryar wata ta ce subhanallah, to sai kaga kila liman ya shiga wani tashwishi. To balla Ina?
Tafsirin mata ne. Sun ce dan tafsirin mata ne shi yasa mace take.
To amma dan tafsirin mata ana nuna tafsirin wasu mazan suna ji ko ba a nunawa? Yanzu misali in an yi tafsirin mata a nan, a ce tafsirin mata ne, sai ka ɗauka yadda ake ɗauka ɗin nan, duniya tana kallo. Idan zallan mata ne suke kallo wallahi ko zallan maza, har da maza da mata? Ka gani, don haka bisa shawara, shi wanda yake yi yana da kila yana da hujjansa a gurin Allah, ya san me dalilinsa, zai je yi bayani. Amma mu dai muna ba da shawara, ba bai dace ba gaskiya, bai dace ba kawai a zo a ta mace wai abin nan. Wannan duka wasu bid'o'i ne a addini, kuma kullum ku ne farkon maganan kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kuma ya zo ka kafa abin. Kaga ya kamata dai a ji tsoron Allah da Allah da Annabi. Kullu bid'atin dalala, kuma ga ka a cikin bid'a tsindim. Sai sa mas'alan bid'an nan ba wani malami da zaka iya ɗauko shi ka ce wai ya ce mu wallahi ba za mu yi bid'a ba. Ka tambaye shi kawai ka ce mai baka bid'a, me bid'a wajen ka? Zai ce Annabi bai yi ba. Ba haka ba suke cewa? To kawai ka ɗauki Ƙur'ani ka bashi, ka ce ma akwai wannan Ƙur'anin a zamanin Annabi? Ka tambaye shi, wannan Ƙur'anin da na baka irinsa akwai a zamanin Annabi? Babu shi duk zamanin khalifofin Annabi ma, ballantana zamanin Annabi. Sahabbai, Annabi ya tafi ya bar Alƙur'ani ne a rubuce a jikin duwatsu, a rubuce a jikin takarda, a rubuce a jikin ganye. Sahabbai da suka zo suka ga ana yawan kashe sahabbai a gurin yaƙi, Sayyidina Umaru sai ya samu Sayyidina Abubakar ya ce da Allah mu tara Ƙur'anin nan guri ɗaya, gudun kar sahabban da suka haddace su ƙare su tafi da Alƙur'anin su. Sayyidina Abubakar buɗan bakinsa sai ya ce wallahi ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. A'a, Annabi bai yi ba, ba za mu tara Qur'ani guri ɗaya ba, a bar shi a haka, wanda ya haddace ya haddace, wanda bai haddace ba salamun alad duniya, shikenan.
Daga ƙarshe dai Sayyidina Umar ya yi talallabin Sayyidina Abubakar har sai da Allah ya buɗe ƙirjin Sayyidina Abubakar, sai ya kira irin su Zaid bin Sabit da sauran ma da ta Alqur'ani, aka zo aka tara shi. Bayan an tara shi a guri guda, wannan Qur'anin yana hannun har zamanin Sayyidina Umaru, yana hannun yarsa Sayyidatuna Hafsa. Bayan an gama ajiye wannan Alqur'anin a tsiya tsawon wannan lokacin, lokacin Sayyidina Usmanu musulunci yayi faɗi, za a shiga gari garuruwa daban waɗanda ba Larabawa ba, ba sa iya karantawa, ba kaza ba kaza. Sayyidina Usman ya sa aka ɗanyi mai gyare-gyare, aka daidaita, ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasali, ba maraban izu, ba maraban juzi'i, ba kaza ba kaza. Haka Qur'anin kawai yake sukutub zamanin Sayyidina Usman. Shi ake kira da Mushafu Uthmana bil idafa ko al Mushaful Usmani nisba. Haka Sayyidina Usman ya tara shi. Haka sabon Annabi suka tafi suka bar Qur'ani ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasali. Sai daga baya fa aka zo aka samu wasu bayan sahabbai suka zo suka yi wa Qur'ani dige-dige da wasali da zizi'i, aka fitar da sunan wani course wanda yake koyar da kai iya karatun Alqur'ani, ilmu tajwid. Duk wannan abun bid'a ne. Amma wasu ga mutum kuma ya riko Qur'ani, wallahi za mu yi riko da Qur'ani, ba ruwan mu da bid'a. Ya rajuli taqilla, kana yaudaran kanka ne. Ka ajiye wannan din, karka bid'a ce, duk yin ka Annabi bai ba. Kuma baka isa ka ce wai ɗigo Alqur'ani da wasali da 'ya'ya da aka yi ka ce al'ada ba ne, addini ne. In kana son ka san addini ne, yanzu ka ɗauki Ƙur'anin ka sai ka yi haka, sai ka goge ɗigon ba ko ka yi kaza, ka ce wannan babu shi a zamanin Annabi, ka goge ko wasali. Ittifaƙan duk musulman duniya sun ce sunan ka arni, saboda ka taɓa abin da yake sha'air ne, wato min sha'irillah. Da aka yi uwa batun bidiya nan da kuka gana ta damu mutane, sai sa ni yanzu kai kana ce ko dan bidiya, kallon ka nake dariya. A bidiya kake ci tsindim, a bidiya kake sha tsindim, a komai a cikin bidiya kake komai. Ballantana hadisi yanzu da ake ta faɗa Bukhari da Muslim, Bukhari da Muslim tsakaninsu da Annabi shekara 200, kuma da su kake addini kana kokuwan biɗa. Da Allah ku tausaya wa kanku, Allah ya sa mu dace. Mu je wani tambaya.
Wannan ce, assalamu alaikum, a tambaya mun malam kan ayar da ta haramta shan jini. An ce akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi ƙaho, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho, ma'ana ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya sha wai Wai wani ne sahabi yana tambaya, tunda mun yi fassara aya shekaran jiya ne ko jiya ko Allah ya ce ko jiya ne ko walamul khinzir hurrimat alaikumul maitatu ko waddamu walamul khinziri, an haramta muku jini da cin naman alade.
Ƙarin bayani.
To tunda aka ce jini haramun ne, amma Annabi ya ware jini biyu ai ko ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wato jinin kaman hanta haka ko hanta da kuma huhu. Manzo Allah ya ce waɗannan sai saifa ko waɗannan su gaba ɗayan su jini ne, manzo Allah ya halatta. To shan jinin manzon Allah da gaske ne, shi manzo Allah ba a kiyasin sa akan mutane, Annabi daban ne. In tabe in an sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan na'am sai sahabbai kuma sun sha, saboda jinin manzon Allah ba najasa ba ne. Ni kuma da jini na da naka najasa ne, amma na manzon Allah ba najasa ba ne. In tabe da aka sai sa sahabbai suka ɗauka suka sha, har manzon Allah ya ce wanda ya sha jinin sa, manzon Allah ya ce wailul lin nasi minka wa wailul laka minan nasi. Annabi ya ce zaka shiga bala'i a mutane, zaka shiga bala'i a hannun mutane, su ma mutane in sun taba ka saboda ka sha jinin Annabi su ma za su shiga bala'i. Haka ya je kuma ya ɗauki jinin ne ya je zai zuba a ƙasa, in ya haka zai zubar da jinin sai ya ga ta dare, sai ya dawo da shi, sai ya ƙara haka ya ga ta yi dariya, sai ya ce oh yanzu ƙasa tafi na hankali tana son ta sha jinin Annabi, kawai sai ya haka ya shanye, sai ya shanye saboda jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya jawo zaka ga da ni da kai fitsarin mu me najasa ne, amma fitsarin manzo Allah ba najasa ba ne. Akwai baiwarsa tana nan sunanta Saida Baraka, tana zuwa ta ji kishi da daddare ta rasa yadda za ta yi, ta dan duba bayan ƙofa sai ta ga wani ƙwarya, sai ta ji ruwa a ciki, kawai sai ta ɗauka ta kwankwaɗe ta shanye. Washe gari manzo Allah ya zo ya ce ina wannan abin da yake cikin nan? Ta ce ya Rasulullahi je da daddare na sha. Ya ce kin sha kuma bawalin manzo Allah ne. Manzo Allah ya ce to ke da ciwon ciki har abada. Saboda dan ka gane Annabi ba irin ka ba ne, kaga ai da ta sha ma bata gane cewan bawali ba ne. Kai yanzu za a ɗauki bawalin ka da Allah a kwankwada. In kana son ka gane cewan kai ba irin Annabi ba ne, ka samu da Allah ka ba wa matanka bawalin ka, ka ce da Allah ta kwankwaɗe. In ta zauna lafiya bata je gurin likita ba, kai ta sha ma bata ji wari ba, mun yadda kai ma daban ne. To da haka ba a kiyasi akan Annabi. Sai yasa zaka ga akwai abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta ya sa mana iyaka ni da kai, amma babu wannan iyakan akan Annabi. Kaga yanzu ni da kai tahajjudi a haƙƙin mu da daddare mu tashi mu yi sallah dole ne? Ba dole ba ne, illa iyaka manzo Allah ya kwadaitar da mu, sunna ta kwadaitar da mu. Amma manzon Allah tahajjudi sallan dare wajibi ne a kansa. Wa minal laili ko Fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dole ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni da kai yanzu duk yanda nake son aure da yanda nake son mata, daga na aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, na kai geji, intaha. In ina son in yi ƙari, he dai wata ta fita sai wata ta shigo, amma ya riga ya ƙare. Amma manzo Allah ya rasu ya bar mata tara, duka suna ƙarƙashin sa. Kaga ba za ka yi kiyasin kanka da annabi ba. Dakan an she jini haramun ne, an sha jinin annabi, to ka fara ganewa jinin ka kai dama tun farko ma kai kanka yanzu gashi da a jikinka fa yanzu zaka ji ciwo, gashi daga jikinka yake, kawai sai ya taba nan ɗin rigan ka ya ɗan yi girma. Haramun ne kai sallah da rigan, kuma jinin ka ne daga jikinka ya fito, saboda ba tsarki ba ne, najasa ne. Amma jinin manzo Allah ba najasa ba ne. Da haka Allah ya datar da mu. A gurguje, saura tambaya nawa da Allah ko ɗaya?
Tambaya ɗaya ne.
To bismillah.
Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi haɗari a mota, sai motar ta ƙone da mutanen ciki. To ashe mutum ɗaya kafin motar ta ƙone.
Mutum ne ya tsari da mota?
Eh, mutum ne ya hatsari a mota sai motar ta ƙone gaba ɗaya. To ashe kafin motar ta ƙarasa ƙonewa, ɗaya daga cikinsu ya fita da gudu, ba wani wanda ya gan shi lokacin da ya fita. To har matarsa ko iyalansa suka yi tsammanin cewa har da shi motar ta ƙone, ko har matansa kuma suka je suka yi wani aure ɗin. After that sai ya dawo. To menene hukuncin matan?
To hukuncin matan, ok, ba na bayan sun zaci ya mutu sai ya dawo, kawai sai suka gan shi kuma da ransa bayan wani lokaci.
Har sun yi kuma wani
To akwai bambancin malaman fuqaha wa nan. Na farko dai labarin ya ƙone har to garin ya tafi shekara 2 bai dawo ba bayan da lafiyansa kalau, dama so yake ya gudu, ka gani? To wannan na ɗaya kenan kai. To abin da yake a wajen shine wato malamai sun rabu gida, kamar a wajen Malikiya shine mutumin da ya tafi ana zaton ya mutu sai ya dawo bayan matarsa ta yi aure. Malikawan mu suka ce kamar yadda ya zo cikin muktasaru abin nan sharhi na Mukhtasar Khalil, yadda suka faɗa shine kawai mutum ka sake mai matansa, ya dawo kawai sake mai matansa, illa iyaka kuma ka ɗan bashi sadaki shikenan. In kuma ka ga dama ka yafe shikenan. Mutanen mu wasu daga cikin Hambaliya kuma suka zo suka ce in an zo za a ba wa matan zaɓi, mijinki na farko ko miji, a za a ba wa mijin zaɓi, shin za ka ɗauki matanka ko za ka batta da mijinta na biyu? In ya ce ya batta da mijinta na biyu shikenan, kuma ko da an samu yaya fa, amma shi ma zai biya sadaki. Da haka abin da yake akwai, babu shakka in ya dawo ya tarar matarsa ta yi aure, to shi kenan yana da wannan zaɓin, ko ya ɗauki matansa ko kuma ya bar masa, ya bar wa mijin da ta aura ɗin. To amma ala iyalin abin da yake akwai a nan shine har shekara 2. To kaga sai mu koma kan wancan hukuncin, dama mace in ta zauna wata 6, wata 6 bata yi me ba, bata yi aure ba, to kaga a mijinta baya nan wata 6, to tana da yanci ta je wajen alkali ta ce a raba auren. In haka ta yi kuma kaga ko ya dawo shikenan sai dai ya haƙuri. Allah ya sa mu dace. Bismillah, mu dan karanta ko aya ɗaya ko biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما اسمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Wannan ayar A cikin Suratul Baqara tana magana akan wani hukunci da da aka saukar da shi a musulunci kafin a zo a kawar da shi. Shine mutum ne yana tunanin zai rasu, yana tunanin ga mutuwa ta zo mai, ko saboda wani rashin lafiya ko wani abu. To akwai abin da ake ce mai wasiya. Sai ya rubuta wasiya idan yana da dukiya: wasiyan nan na rubuta shi, dukiya na ina son ai kaza da shi, ai kaza da shi. Amma malaman musulunci suka ce a lokacin da zai rubuta wasiya akan dukiyansa, da sharaɗi kar wasiyan ta gota ɗaya bisa ukun dukiyansa. Za a kasa dukiyansa kashi uku, duk wasiyan da ya yi za a ba wa wasu, to kai ya shige kashi ɗaya a cikin dukiyansa, sauran a bar wa magada, saboda gudun kar ya tafi ya bar magadansa a talauci. Kila yana da wani wanda yake so ko wani dan uwansa, sai ya rubuta ya ce na ba da dukiya na kashi 80, sauran 20 a bar wa magada. Za a bata shi, musulunci bai yadda ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kutiba alaikum, an wajabta muku daga yanzu, iza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ya halarto wa ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar dukiya mai yawa, to alwasiyata, an sa mai dole ya rubuta wasiya. Wasiyan nan nashi lil walidaini, ya rubuta wa akan iyayensa, wal aqrabina, ya rubuta wa makusantansa, yan uwansa, danginsa. Amma yayi wannan wasiyan bil ma'rufi, da kyautatawa, haqqan alal muttaqina, wannan wajibi ne akan masu tsoron Allah su rubuta wannan wasiyan. Faman baddalahu, amma duk wanda ya canza wannan wasiyan, kai ne ka je wajen mutum zai mutu, sai ya rubuta maka wasiya, gashi gashi, kaza kaza kaza, ƴaƴana suna da kashi biyu, sauran kashi ɗaya a'a a bawa wani, a gina masallaci, a yi kaza. Bayan kaji, faman baddalahu, sai ya canza, ba da ma sami uhu, ba da ma sami ahu, bayan ya ji wasiyan da mamacin yayi, fa inna ma ismuhu, to laifin canja wannan abun, alal ladina yubaddiluna, yana kan waɗanda suka canza wannan wasiyan. Inna Allah, lallai ku sani Allah, sami'un, yana jin ku duk abin da kuke yi. Min musin, game da mutum mai wasiya, mutum ne yana maka wasiya, amma sai ka ji tsoron janafan, kaga yayi kuskure amma bai sani ba a cikin wasiyansa, au ithman, ko kaga yayi kuskuren amma da gangan, to sai ka yi ƙoƙari, fa aslaha bainahum, sai zo ya gyara tsakanin wanda aka yi musu wasiya, ya ce ku ‘ya'ya ga naku, ku kuma wanda aka yi muku wasiya ba za ku samu mai yawa ba, ga abin da Allah ya ce. To fala isma alaihi, canza wanda ya din ba laifi a kansa saboda gyara ya yi. Inna Allah, lallai Allah, ghafurun, mai yafe laifi ne na shi wanda ya yi wasiyan ya yi kuskure, Allah ya yafe laifinsa. Sannan shi ma wanda ya yi gyaran kuma shi ma Allah ya yafe masa, rahimun, kuma Allah mai jin kai ne. To wannan ayar da wasiya haka take. In an zo da zaka samu kafin zuwan musulunci, mutum yana da dukiya, sai ya kalli wani kawai ko ma wata mace wanda yake santa, sai ce na yi wasiya dukiya na gaba ɗaya ba ta. Kamar yanzu yadda yake faruwa a ƙasan arna, sai ka ga mutum ya je a Turai kawai, ka ga malam hamshakin miloniya fa, kawai sai ka ji ya ce na yi wasiya wa kare na, in na mutu a bashi, ko na yi wasiya wa kuliya na. Saboda Allah, na yi zalunci ne. To musulunci sai ya zo ya karya wannan ka'idan. Abin da ake so, magadanka in zaka tafi, kas su tafi suna cikin kunci bayan mahaifinsu ya rasu yana da dukiya, ce ya ɗauki dukiyan ya ba wani. Manzo Allah ya gaya wani sahabinsa yake cewa da akan ka bar ƴaƴanka suna zuwa hannu wajen mutane suna miƙa hannu suna roƙo, ya ce wannan abin sharri ne, ka bar su cikin arziki ya fi a ce suna zuwa gurin mutane suna roƙo. To don haka ayar da ta share wannan ayan wasiyan, musulunci da ya zo sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, bayan da an saukar da wannan, daga baya sai Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Maza, ƴaƴa maza suna da kaso mai tsoka cikin abin da iyayensu suka bari, wal aqrabuna, ko danginsu suka bari, walin nisa'i, haka mata, nasibun, su ma suna da rabo mai, suna da kaso mai tsoka, mimma tarakal walidani wal aqrabuna, ga abin da iyayensu suka bari ko danginsu suka bari, mimma qalla minhu aw kasur, sawa'un dukiyar da suka bari din kaɗan ne ko mai yawa ne, to maza da mata suna da wannan rabo a ciki, ƴaƴanka suna da rabo, nasiban mafruda. Wannan rabo ne haka Allah ya yi shi, rabon gado. Daga yanzu babu hali ka zo kawai ka ce na ɗauki dukiya na gaba ɗaya na bawa ne bayan ƴaƴanka suna nan. Kaga wannan ayan ta share duk wani wanda zai yi wasiya da dukiyansa wa wasu, sai dai ya yi wasiya da ɗaya bisa nawa? Bisa uku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Amr bin Kharijata, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, na ji manzo Allah yana khuduba, wa huwa yaqulu, manzo Allah yana cewa inna Allah qad a'ada kulli dhi haqqin haqqahu, haƙiƙa Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata liwarisin, daga yanzu ba wasiya wa magaji. Ɗanka ne zai gaje ka, kana da yaya uku misali, sai ka zo sai ka ce duka yayana ne, sai ka zo ka ce wannan kana da miliyan 100, wannan na bashi miliyan 50, Kai kuma na baka miliyan 30, kai na baka miliyan 20. Wannan wasiyar ta ɓatacciya ne, ba za a ɗauke ta ba. Saboda me? 'Ya'yanka maza a wajen gado haƙƙinsu ɗaya suke. Lokacin da zaka bashi, ka bashi kana da lafiya, amma ba ka tashi ka zo mutuwa ba. Dan haka manzo Allah ya ce ba a yin wasici ma wa magaji. In magajinka ne ba ya kai wasici ba, kar ka walar da kanka, Allah ya hutar da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dole a bashi haƙƙi. Dan haka manzo Allah ya ce la wasiyata liwarisi. To wannan ayar dai na ma'ana na wasiya an share ta, amma wasu malamai suka ce an share ta akan suwa? Akan abin da ya shafi magada. Amma zaka iya kana da dukiya misali miliyan 10, sai ka ce to na yi wasici a cire naira 500,000 a zo a gyara wannan masallacin ko a gyara kaza. Kaga wannan ba laifi, baka taba dukiyar mai yawa ba, magada ba za su ji jiki ba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amin masakin faman tadawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan ayan mun shigo yanzu kuma muna watan azumi, ga aya kuma za ta yi mana bayani akan azumi. Da a lokacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azumin da ake yi ba irin yadda muke yi yanzu kwana 30 ba ne. Ana yin azumi ne a kowane wata, ana yin kwana 3 a kowane wata, sai ka zaɓi kwana 3 sai ka yi azumi a duk shekara. Amma kowane wata sai ka zaɓi kwana 3 ka yi azumi. Haka da azumi yake. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai zo ya canza. Sannan abu na biyu, azumin da aka zo aka ce an sa shi, sai aka ce a farkon musulunci hukuncinsa lokacin da aka saukar da azumi, ko da a lokacin ne in ka ga dama ka yi azumin, in ka ga dama kuma ba za ka yi ba, sai ka ce yau ba zan yi azumi ba, amma ga dukiya na ɗauka barin ciyar a madadin azumi, barin ciyar da miskini. Da haka in ka zo kana da zaɓi biyu, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyar. Da haka hukuncin yake, sai aka zo aka share. To wannan aya sai Allah yake cewa ya alladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, yanzu an farlanta muku dole sai kun yi azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kaman yanda aka farlanta azumi wa mutanen da suka gabace ku, la'allakum tattaquna. Allah yayi haka ne don ku ji tsoron sa. Amma azumin nan duka shekara ne? A'a, ayyaman ma'adudat, wasu kwanaki ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, to amma ga sauƙi saboda tausayi irin na Ubangiji, duk wanda a cikin ku ya kasance maridan bai da lafiya, au ala safarin, ko ya kasance zai yi tafiya, ya ji ba zai iya yin azumi ba, me ya hukuncinsa? Fa iddatun min ayyamin ukhar, ya biya azumin bayan azumin ya shige. In ka yi tafiyan ka je ka dawo, to bayan ka dawo ka samu nutsuwa ka biya azumin, ko baka da lafiya bayan ka warke ka biya wannan azumin. Wa alal ladhina yudiqunahu, kai akan wanda za su iya yin azumin ma suna da dama, fidiyatu ta'ami masakin ko miskin, duka akwai fidiyatu ta'ami masakin, su ciyar da miskini. Zaka iya yin azumin, amma in kaga dama sai ka ce kai wannan ni azumin fa da ka wajabta min ba zan yi ba. Kai almajiri zo ka karɓa abinci, kai ma ka ci abincinka. Amma wannan farko ne, an goge shi. Faman tadawwa khairan, duk wanda yayi wani aikin alkhairi, tadawu'i na alkhairi, fa huwa khairul la, wannan abun ya zamanto masa alkhairi a gare shi. Amma Allah ya ce wa anta sumu, inda kuna da wayo ku yi azumin, khairul lakum, shi yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, amma fa in kuna da hankali kun san me kuke. Sayyidina Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce kana fi ibtida'il amri man sha'a sama wa man sha'a afdara. Farkon musulunci wanda ya ga dama yayi azumi, wanda ya ga dama kuma kare yayi azumi. Wa da'ama ala kulli yawmin miskinan, kowace rana maimakon azumin sai ya ciyar da miskini guda ɗaya. Wannan haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Salmata bin al-Akwa cewa lamma nazalat Lokacin da wannan aya ta sauka, wa alal ladina yudiqunahu fidyatu ta'ami miskin, waɗanda wa za su iya yin azumin in sun ga dama su ciyar da miskini. Kana man arada an yufdira yufdi, duk wanda yake so ya karya azumin sa sai ya je ya ciyar da miskini. Hatta nazalatil ayatil lati ba'da fa nasakhata, har sai da ayat da ta sauka a bayanta sai ta goge cewan kawai in za ka yi azumi ka yi azumi, in kaga ka ciyar da miskini to wani abu ne ya shigo, amma kawai azumi ya zama dole sai an yi shi. Don haka ya zama to yan uwa, wato yanda malamai suka faɗa, shi azumi wato yana tazkiyatun ne lil badini, yana gyara jikin mutum, hatta likitoci sun tabbatar da haka. Sannan wata diqi limasaliki shaidan, azumi yakan hana shaidan yayi tasiri a kanka. Ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, ya ku matasa wanda yake da iko, in ji manzo Allah, ya aure. Wa man lam yastadi, wanda bai da ikon aure, fa alaihi bisawmi, ya aure azumi, fa innahu lahu wijawun, azumi ya zama mai kariya. Domin ka san azumi yanzu yana taimakawa a aikace, zaka gani ko da mace ce ka hango ta in kana azumi zaka ga kana dan ƙoƙarin kai haka kai haka saboda kiyaye azumin ka. Sannan kuma abu na biyu, in cikin ka na jin yunwa, baka fiya ma in kana jin yunwa ka zo ka ce ka ai na ga wata kyakkyawa, lokacin kyawun da kake nema ka ji kyan cikin ka ya cika, kaga azumi ya zamo maka kariya. Da haka matasan mun nan wanda yanzu abubuwa sun yi tsada, ba ku da aure, ba kullum kana tsaye a bakin hanya kana ganin ga wata can an ce wani an ce ga ya an gosa, aka ce kawar da kanka, yace ina so in yi ɗaya kwakwara ne tukunnan kawar da kai, to haramun ne. Manzo Allah ya ce al'ainani tazniyani wa zinahuma nazaru, ido suna zina in ji annabi ya ce, amma zinan ido shine ya kura ido kai kur kai kallo, tunda annabi ya ce a hadisi in ka kalli so ɗaya ɗin nan kaɗan ya haka, ya ce to wannan an yafe maka, amma ban ka ƙara kallo na biyu to ba naka ba ne, ka kallo haramun. To shine wani ya ce to bari tsaya ƙwaya ɗaya in yi ɗaya kwakwara sannan sai kawar da kai, na sallallahu salama. To ala iyalin matasa, ga wanda bai da aure ka daure kai ta yin azumi, kai ta yin azumi, azumi yakan zamanto maka wija, kariya daga sha'awan shedan. Da haka sai sa aka kawo wannan Ramadanan, yanda manzo Allah ya faɗa ya ce ana ɗaura shedanu, to haka kuma zaka ga ana ɗaura shedanu, ko da mutum na azumi ana ɗaure mai shedanin zuciyansa. Da haka Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharu Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Sharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sharu Ramadan, to kaga da azumi ba mun ce ana yin sa kwana uku kowane wata ba, sai Allah ya ce to ga wani wata yanzu a cikin sa za ku dinga yin azumi. Shaharu Ramadana, kun ga watan nan na azumin Ramadana, allazi unzila fihi alquran, wanda a cikin wannan watan ne aka saukar da alqur'ani. Wannan alqur'anin hudan linnasi, ai hala kaunihi hudan linnasi, an saukar da shi yana halin shirya wa mutane. Sannan wa bayyinatin minal huda, sannan alqur'ani ya zo da bayani na shirya, wal furqani, da abin da yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shara, duk wanda ya halarci watan Ramadana, kana raye lafiyanka kalau, aka ce maka ga watan azumi ya kama, falyasumhu, ya azumci watan gaba ɗayansa. Wa man kana maridan, amma duk wanda ya kasance ga Ramadana ya zo amma kuma bai da lafiya, au ala safarin, ko tafiya ta kama shi amma a cikin watan Ramadana, to fa iddatun min ayyamin ukhar, ya sha ruwa amma kuma sai ya biya wannan azumin da yayi bayan watan Ramadana ya shige.
Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah ya muku haka ne dan yana son ku da sauƙi. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ku da tsanani. Walitukmilul iddata, ku cika wannan iddan da aka ce na kwanakin watan Ramadana ɗin nan, ku yi azumi ku cika su. Bayan kun gama, walitukabbirullaha ala ma hadakum, ku yi ta yin takbiri. Shine zaka ga lokacin sallan Idi, ranar Idi, an fita ana ta yin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan takbirin kana hanyar masallaci shine walitukabbirullaha ala ma hadakum. Ku yi ta yi wa Allah takbiri, kuna girmama Allah, kuna ambatansa a bisa abin da ya shiryar da ku na kun gama azumi lafiya. Wa la'allakum tashkuruna, Allah ya yi muku haka don ku gode ne. To kun ga a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci. Wasu sukan fassara da cewa wanda ya ga wata ya yi azumi, don haka sai su ce Allah ya ce faman shahida, da haka ban ga wata ba ba zan yi ba. Ba shahida ba ma'anan gani ba ne. Ana cewa shahida, yanzu bari ka ga, za a iya zuwa a ce za a yi aure a cikin masallacin nan, haka ne? Idan mutane sun cika, sun cika, sun cika, ga angon an zo, sai in ce maka wane, ka zo ka halarci auren wane kuwa? Sai ka ce kila kai kana can ma, sai ka ce eh wallahi na zo na halarci auren wane. Amma lokacin da ka halarci auren na, ango yana cikin masallaci, ka gan shi? Baka gan shi ba. Ka ga gani daban, amma kuma ka halarci auren ko baka halarta ba? Ka halarta. To da Allah ya ce faman shahida minkum shahara, ana nufin wanda ya zo yana da lafiya lokacin azumi ya riske shi, ba ana nufin sai ya gani ba. Inda sai ya gani ne, to kaga makaho ba zai yi azumi ba kenan. Da makaho ba zai yi azumi ba. Da haka faman shahida minkum shahara ana nufin wanda ya halarci lokacin Ramadana yana nan da lafiya, to wannan wajibin sa ne ya azumi. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu bayani cikin wannan ayan cewa ga mutum yana halin tafiya, shin zai yi azumi ko ba zai yi azumi ba? Ko mutum yana da lafiya zai yi azumi ko ba zai yi azumi ba? To malamai ga yanda suka rabu a nan. Kaga wasu daga cikin malamai kamar Shafi'awa suka ce asiyamu fi safari afdalu min al-iftar li fi'lin nabi. Idan za ka yi tafiya a cikin azumi, to ka yi azumin shi yafi akan ka ce ba za ka yi azumin ba, saboda haka annabi yake. Wannan ɓangare na ɗaya na malamai kenan, Shafi'awa. Wa qala da'ifatun, wasu malamai suka ce kuma a'a, al-iftaru afdalu, ka karya kar ka yi azumin shi yafi, saboda akhzan bin rukusati, ka karɓi saukin da Allah ya baka, saboda kuma abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi manzon Allah anis sawmi fi safari, shin mutum zai yi azumi in zai yi tafiya? Fa qala, manzon Allah ya ce man afdara fa hasanu, wanda duk ya karya, zaka yi ana Ramadana zaka yi tafiya, manzon Allah ya ce in ka karya wannan shi yafi kyau. Wa man sama, amma wanda ya ce shi azumi zai yi, fala juna alai, bai yi laifi ba. To kaga nan manzon Allah yana nuna isharan yin azumin a rashin karyawan yafi yin azumin. Sannan a wani hadisi daban manzo Allah ya faɗa ya ce alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, ku karɓi saukin da Allah ya baku tabaraka wa ta'ala. In Allah ya ce in zaka yi tafiya ka sha ruwa, to ka sha ruwa, Allah ya baka wannan saukin. Sannan wasu daga cikin malamai su kuma suka ce a'a, kuma sawa, duk ɗaya ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama kar ka yi azumi. Saboda hadisin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tace anna Hamzata bin Amrin al-Aslami, Hamza dan Amru dan al-Aslami ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, ya maikin Allah, inni kathiru siyami, annabi ni mutum ne mai yawan azumi, afa asumu fi safari, shin ya halatta in yi tafiya in yi azumi a cikin tafiya? Fa qala, manzo Allah ya ce in shi ita fasum, in kaga dama ka yi azumi, wa in shi ita fa aftir, in kaga dama ka karya. Wa huwa fi sahihaini, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Sannan to wannan shine ra'ayoyin malamai. Wakila aka ce ma wasu bangarori kuma suka ce in shakka siyamu, idan azumin yayi wahala, yayi wahala, ka ji ga rana ga kuma tafiya ta kama ka, fal iftaru afdalu, to ka karya shi yafi. Amma a sani idan mutum ya tashi zai yi tafiya a cikin azumi, kar fa ka tashi kawai da azumi yau, yanzu ka tashi misali ƙarfe 12 ko kusan azahar, sai tafiya za ta kama ka kuma ka ɗauki azumi, sai ka ce a to ai shikenan tafiya ta kama ni, tunda tafiya ta kama ni barin karya azumi. La, ba haka ba ne. Idan ka san kana son zaka ajiye azumi a ran da zaka yi tafiya, sai in kaman gobe, goben nan kaga zan yi tafiya ko na kudirce yau zan yi tafiya, to don haka in kwanta kafin na yi suhur, kafin ketowan alfijir in kwanta da niyan tafiya. Amma in bayan alfijir ya keto har lokacin sahur ya shige, to shikenan sai dai ka kama bakinka kuma ba shan ruwa. Wannan haka malaman fiqh suke tafiya. Da haka amma suka ce kafin ka yi wannan, idan tafiya ta yi tsanani, to za ka iya karya azuminka, saboda abin da aka samu, manzo Allah ya ga wani mutum mutane sun kewaye shi. Manzo Allah ya ce me yake faruwa a nan? Sai suka ce ya Rasulullahi, wannan matafiyi ne yana azumi. Manzo Allah ya ce laysa minal birri as-siyamu fi safari, bai daga cikin bin Allah mutum ya yi azumi a halin tafiya.
In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma malamai suka ce amma wanda ya zo sai yana cewa wallahi tallahi an ce ni dole kawai in yi, masu cewa dole a ajiye azumi in za a yi tafiya, ni ban yadda ba, azumi zan yi. Kaga wannan ai gardama yake yi, saboda Allah ya ce ya ajiye. Nan kuma suka ce to shi kuma dole in tafiyar ta kama shi sai yayi, saboda a horar da shi ya bi umarnin da Allah ya yi, saukin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Sannan abu na biyu a nan shine, menene hukuncin wanda idan ya yi tafiya ya ajiye azumi, ko rashin lafiya ya kama shi ya ajiye azumi, zai yi kada'i? To malamai sun rabu gida biyu. Shin suka ce idan ya zo biyan azumin nan, a ce ya sha azumi biyar ne bai da lafiya, in ya zo biya zai biya biyar ne a jere, yau ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar? Wasu malamai suka ce haka zai yi, ya kamata dole ya biya azumin nan a jere. Wasu malamai kuma suka tafi da ra'ayin cewa a'a, ba zai biya wannan azumin a jere ba. Misali ka sha azumi biyar, to daga wani wata ya zo bayan Ramadana, shikenan farkon watan sai ka biya ɗaya, ranar 10 ka biya ɗaya, ranar 11 ka, ba dai a jere ba. Wannan kuma shine ra'ayin jamhur, ba dole sai ka jera azumin da zaka biya su ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah yana son ku samu sauki, wala yuridu bikumul usra, Allah Tabaraka wa ta'ala baya son ku shiga cikin tsanani. Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya ita ce aya ta 180 a cikin Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya kwadaitar da mu bayan ana azumi. To wannan aya tana son ta kwadaitar da mu yawan roƙon Allah, musamman a cikin watan azumi. Ka gane ya Allah Tabaraka wa ta'ala yake son bayinsa da rahama. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, to ka ce lallai ina kusa da su, ujibu da'awatar da'i, ina amsa addu'an mai addu'a, iza da an in ya kira ni, falyastajibu li, ni ma su amsa nawa kiran, su yi imanin zan amsa musu nasu kiran, wal yuminu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, lallai in sun yi imani da ni za su shirya. Wannan aya babban aya ce wadda ta ƙunshi mas'aloli guda uku. Mas'ala ta farko da wannan ayat ta kunsa, ta ƙunshi girman manzon Allah, wanda yake gwada maka mustahil kawai mutum ka tafi gurin Allah da kaka ba da annabi ba, kowa ya kai. Ku duba Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi, in bayina sun tambaye ka anni game da ni, ya nake, ya tausayi na. To yau ina masu cewa za su tafi gurin manzon Allah, za su tafi gurin Allah ba annabi? Wallahi tallahi ni in naje kawai Allah zan ci, Allah ba ruwana, ni ba zan sa annabi ba, annabi bai isa yi mun ba. La ilaha illallah. Wannan magana rashin mutuncinta ya kai a janabin annabi. Duk mai gaya wa annabi haka bai da imani. Abin da fa kake gadara da shi din har ka jawo cewa mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar mu kira kowa. Kuma babban mushkilan waɗannan mutanen, su makiya annabi da suka ɗauki wannan ayoyin suke fassarawa, babban illan su guda ɗaya ne. Illan su shine sukan ɗauki ayoyin da basu fahimci ma'anansu ba, sai su ɗora shi akan musulmi, su ɗora shi akan annabi. Zaka ji mutum ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba a kiran kowa sai shi. Ka ji ana ce to abin da muke gaya maka eh saka suna cewa innal ladhina yad'una min dunillahi, waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, kiran wani ba Allah ba, ko kuma suke bautawa wani ba Allah ba. Yanzu ba Allah ne ya ce Alqur'ani wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada ba? Masallatai na Allah ne. A zahirin fassara kar ku kira wani tare da Allah a masallaci. Amma da Allah cikin masallaci muna kiran manzo Allah ko ba mu kira? Yanzu anan ba mu kira sunan sahabbai da yawa ba. To ya zaka yi ka ce Allah ya ce kar a kira sunan wani? Ashe fala ta du'u ma'anansa ba kar ka kira ba, ma'anansa fala ta abudu, kar ku bauta. Masallaci na Allah ne, ba a bauta wa kowa a ciki sai Allah. To dan haka in na zo na kira manzon Allah, wa ya ce maka kiran manzon Allah yana nufin bauta ne? Wa ya ce maka kiran manzon Allah yana nufin bauta ne? In kiran manzon Allah yana nufin bauta ne, daidai yake kai ma na kira ka na bauta maka kenan. A to ai kai ga ni ga ka, in ka kira ni ai zan jin amsa. Oke, kawai dan na kira ka dan kana nan shikenan, kawai ya zama na cewan wato ban bauta maka ba, kawai dan manzon Allah a tunanin ka baya tare da kai shikenan kuma an bauta wa annabi.
Wannan abin akwai rashin kimanta manzo Allah. Muna gaya wa mutane, ana yaudaran ku da sunan tauhidi, ana cin amanan imanin ku, ana raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna daɗa jaddadawa, ku duba yadda wani yake faɗa ne ranan. Gashi fa wannan Ali Nuhu dan fim ɗin Hausa ne, ya fito ya ce wa zai baka bayan annabi? Suka taso da mai dogon gemu da mai dangalallen gemu, suka yi mai ca, suka dinga zaginsa da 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 wa shirka shirka shirka. Yau sai ga Ali Nuhu a ɓangaren nasa, ko ma da ya zaka kalli ɓangaren, sai gashi yana ci gaba har da security. Shi kuma bakin tsinan nan da ya fara fitowa ya ce baya son taimakon annabin, gashi kullum yana guje-guje da shi da hukuma, yana nan sunan shi wanted, neman sa ake yi saboda ya ce baya son taimakon annabi. To da ka yan uwa, ku shiga taitayin ku. Me cewa baya son neman taimakon annabi, kar ka ji shakkan ce masa kafiri ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon annabi kafiri ne. Ka zo ka jawo ai annabi ya zo, Allah ya ce alqur'ani wa idza sa'alaka ibadan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka ga dama ka je babanka ya baka wani aya, wannan ayan aya annabi ne ya zo da ita, ko a gidan ku aka zo da ita, ashe ya taimake ka. Da haka yan uwa, neman taimakon manzon Allah wajibi ne. In wanda duk wanda yake bukatan Allah sai ya bi kan manzon Allah. Dan haka Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka game da ni. Ka fi sahabbai sanin Allah ne da ba su je sun tambaye Allah kai tsaye ba, sun ce Allah ya kake? Allah ya ce to bayina za su tambaye ka. Annabi ne wakili, jakada, safiri na Allah a doron halitta. Duk wanda kaga yana cewa baya zuwa gurin annabi, wallahi kar ka ji kokwantan kafirta shi, domin wannan magana ce a fili. Da haka ka nemi taimakon annabi. Ana nema neman taimakon annabi shirka ne, ƙarya kake, bakin munafiki, kai makiyin annabi ne. Neman taimakon annabi wajibi ne, dole ne mu nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah ya gaya wa sahabbai jiya mun karanta, alam takunu dullalan fadakumullahu bi, ba bace kuke ba, da ni Allah ya shiryar da ku. Wa kuntum alatan, ba ku zamanto talakawa ba, fa agnakumullahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto kanku a rarrabe ba, fa allafa Allahu baina qulubikum bi, da ni Allah ya dinke tsakanin zuciyanku. Yau kuma mutum ya zo ya ce baya son taimakon annabi, ba ka son taimakon annabi, mu gane kafarka ta yi kwari, ka bar wa annabi sallansa, ka bar wa annabi azuminsa, ka bar wa annabi zakkansa, ka bar wa annabi hajjinsa, ka bar wa annabi alqur'aninsa, ka bar masa sunnansa, sai ka tafi gurin Allah ka karɓo naka, dan mu gane zaka iya. Amma duk mai cewa baya son taimakon annabi, wannan ba ƙaramin fasiki ba ne, babban fasiki ne. Taimakon annabi wajibi ne, neman taimakon annabi wajibi ne. A to ai yanzu zan iya cewa dan Allah na fada a cikin ruwa, yanzu ba kowa, sai in ce annabi taimake ni, annabi taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi. To da kace Allah ya taimake ka, Allah ne zai tsamo hannu? Allah in yana da hannu zai tsamo hannu ne, zai sa hannu ne ya taimake ka? Ai taimakon abin da ake nufi shine idan na zo na ce maka malam taimake ni da Allah, sai ka ɗauki ₦5,000 ka bani. Idan na ƙudurce 5,000 ɗin da ka bani kai ne ka bani ba Allah bane, na yi shirka. Ba haka bane? Dole in yadda Allah ne ya bani. Lokacin da na ce ya Rasulullahi a taimake ni, na ƙudurce ba Allah bane ya taimake ni, manzon Allah ne ya taimake ni, na yi shirka. Amma dole in yadda cewa yanda na yadda kana da alfarman da zan iya cewa taimake ni ka taimake ni, to babu shakka annabi koda yayi wa fati, annabi ya fi ka kima a gurin Allah, zan iya cewa annabi taimake ni. Kuma in ka faɗa haka, ya za ka yi da ayoyi a cikin Alƙur'ani yanda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa yake cewa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce ku zo annabi ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, a mu ba mu san gafa ba mu ba za mu je gurin annabi ba. Wa ra'aytahum yasudduna hum mustakbirun. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdil qaumal fasiqin. Allah ya ce tunda suka ce ba za su zo wajen ka ba fasikai ne, kuma ba zan gafarta musu ba. To yau kuma a zo ana raba mutane da annabi, kawai mutum kiyayyar annabi ta cika shi, ta ɗinke zuciyarsa, ba a neman taimakon annabi, ba a cewa saboda annabi. Malam kawai ka je Allah ka fito a makiyin annabi kawai, kai katotan makiyin manzon Allah ne, fito a makiyin manzon Allah kawai ka fito mu huta, mu san kai makiyin annabi ne a shige gurin. Amma neman taimakon manzon Allah wajibi ne. Sahabbai su ma sun gane, Allah ya ce in bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, ujibu da wata da'i, ina amsa addu'an mai kira na, idza da'ani, in ya roƙe ni, falyastajibu li, su yi imani da ni, su nemi su amsa nawa kiran, ni ma zan amsa nasu, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan lallai za su shirya. Wannan mas'ala ta ɗaya kenan ƙarƙashin ayan nan. Lokaci ya harare mu, to amma kafin na nuna mun saura minti 4, abu na biyu a ƙarƙashin wannan ayan, ayan tana raddi wa wanda yake raya cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya takure a sama kawai. Ai Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sama, yana sa la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Anta ta'budu jisman, anta mujassim ya rajul. Kana bautawa jiki, ba Allah kake bautawa ba. Allahu tabaraka wa ta'ala la yahwihi zamanun wala makanun. Allah ba guri da ya isa ya taro Allah wani guri sama ko ƙasa a ce anan Allah yake. Ƙasa ba a cewa anan Allah yake kawai baya sama. Ba a cewa sama anan Allah yake kawai Allah baya ƙasa. Allahu tabaraka wa ta'ala munazzahun aniz zamani wal makani. Allah abin tsarkakewa ne, Allah bai da guri, Allah bai da zamani. Ba a ca zuwa kake da kace kai kake faɗan wannan. To kaga wannan ayar, annabi sai ya ce Allah ya ce in sun tambaye ka game da ni, Allah ya ce qaribun, ina kusa. To ya za ka yi? Ka ce kuma yana sama, ka ce ya tare a sama. A qaribun, ni yanzu a sama nake, kai yanzu a sama kake. A ana nufin Allah yana kusa da kulawansa da kai ka faɗa. Allah bai faɗa ba, ya fi ka kuma iya faɗan, ya fi ka iya magana, da zai faɗa tabaraka wa ta'ala. Kai ka faɗa kuma shi yace yana kusa. Da haka za ku samu hadisai sun zo, wani balarabe ya zo gurin manzo Allah, ya ce wa manzo Allah, wasu ma suka ce dalilin saukan ayan kenan, ya ce wa manzo Allah: a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Shin ubangijinmu a kusa yake fanunajihi, mu gana da shi, am ba'idun, ko yana nesa ne? Aha, kaga yana nesa, fanunajihi, mu dinga kwalla mai kira. Fasakatan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai shiru. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar mai da wa idza sa'alaka ibadi, in bayina sun tambaye ka anni, game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ina kusa, ka ce musu ina kusa. Kamar yadda Ibnu Jarir ya kawo. Hadisi na biyu, an samu hadisi daga wato anil Hasan kala, yace sa'ala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sahabban manzan Allah sun tambayi manzan Allah: aina rabbuna, ina Allah yake? Ina kaga an gama magana ko? Ina Allah yake? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, in bayina suka ce ina nake, ka ce ina kusa, ka ce ina kusa. Da haka abin da ake yi, yan uwa, ayoyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ka tsaya. In ya zo kuma taba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce maka anni qaribun, ina kusa, ka ce anni qaribun, Allah kana kusa, ka tsaya kai shiru, ba ruwanka. Kar ka tsaya kana ta yi wa wani feleke, wallahi Allah baya nan yana can. Kai kake faɗa wannan, shirman ka kake, kana ta hadisin annabi ne, kana ta Qur'ani ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wato a cikin hadisi da manzo Allah ya faɗa, ya ce suna tafiya da sahabbansa sai suna ta ɗaga murya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ya ce irba'u ala anfusikum, ku tausaya wa kanku, ubangijin da kuke kira ba kurma bane, ba kuma baya tare da ku bane, laisa bi asamma wala ga'iba, walakinahu qaribun minkum, yana kusa da ku. Annabi ma sai ya ƙara warwarewa, ya ce fa innahu aqrabu ila unqi rahilati ahadikum minkum, aw kama qala mimma zama nau. Manzo Allah ya ce ubangijin da kuke kira ya fi kusa da wuyar dabban da kuke kai sama da kai da kake kan dabban. To ya kawai mutu kuma manzo Allah ya ware maka karara, ya ce inna min afdali imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imaninka an ta'alama, ka yadda ka yi imani, ka sani annallaha ma'aka haisu ma kunta, Allah yana tare da kai a duk yanda kake. Da kawai shikenan wani kuma ya zo kawai kana ta farlanta mutane ra'ayi, kana ƙaryata annabi. Da haka Allah ya dacar da mu. Gobe idan mun zo insha Allah tabaraka wa ta'ala muna kan ayan wannan, ita ce kadiya ta biyu. Za mu tashi kadiya ta uku akan ayan, shine ahammiyatud du'a'i, muhimmancin addu'a, da yadda za ku ji yadda manzo Allah ya faɗa ce wanda Allah ya ce a kira shi, to za ku ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai mu ci gaba. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Akramakallah, mana addu'a insha Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alkur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani wanda ya gabatar a yau 11 ga watan azumin Ramadana mai girma, tare da fatan Allah ya saka wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da alkhairi da irin wajen wannan namijin ƙoƙari da yake dan ganin an fahimci addinin musulunci yace ya kamata, kuma an fahimci addinin musulunci akan doron sunna. Amin. Allah kuma ya ba mu ikon amfani da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.